Bismillahir Rahmanir Rahim. Zakaran da Allah ya nufa da cara, kashi na 62. Ki yi haƙuri Inna, kamar akwai rashin fahimta tsakanin su ne. Kwafa Inna ta yi don tana kunyar Dad ɗin, don haka ta ce shikenan, amma dai su san inda za su kwana, ba dai gidan nan ba. Alhaji Kabir zai yi magana kenan ta ɗaga masa hannu alamar ta gama magana. Kallon Mira ta ce, "Daina zubar da hawayenki a banza da gatanki dai Allah ne ya baki. Gatanki dai Allah ya baki." Ta faɗa hakan tana jan hannunta suka tafi. Goge ƙwallon da ta gangaro mata ta kafin ta ɗan ɗago a sace tana kallon Umar ɗin da ya zuba mata ido, fuskarsa cike da ɗimbin damuwa. Saurin kawar da idon nata ta bi bayan Inna Fure ba tare da ta sake waiwayen su ba. Alhaji Kabir ne ya matso inda suke ya ce, "Ku yi haƙuri kun ji." Ɗan murmushi suka yi masa. Sadiq ya ce, "Wallahi ba komai Abba, bari mu je gobe in Allah ya kai mu sai mu dawo." Alhaji Kabir ya ce, "Na so a ce a nan kuka kwana sai a yi magana ta fahimta a nutse." Yanzu kam Umar ne ya yi magana da faɗin, "Ba damuwa, tomorrow morning insha Allahu za mu dawo." Ba haka Alhaji Kabir ya so ba, to amma ya ya iya. Sallama suka yi ma Dad ɗin da ke gefen su kafin suka wuce. Suna fita kuwa sun sha kwana kenan. Ahmad kuma ya shigo gidan, sun yi saɓanin kenan. Suna tafe babu wanda yake magana a cikinsu. Kowa na tunani a ransa. Especially Umar, daga baki ɗaya baya cikin natsuwarsa, ji yake yi kamar ya bar wani ɓangare ne a can gidan. Suna fitowa bakin titi suka tari abin hawan da zai kai su hotel. Zama Umar ya a bakin gado bayan ya fito wanka, shiru ya kawai ya zurfafa a tunani. Sadiq da ke kan sofa ma shirin yayi baki ɗaya, tausayin friend ɗin nasa yake, duk da yana ganin laifinsa, da a ce tun wuri ya bi abin da ya ce da duk haka bata faru ba. To amma zai yi ƙoƙari da kansa ya tambayi Amira me yasa cewa friend ɗin nasa sharrin fyaɗe a kotu wanda ya jawo zubewar mutuncinsa da kuma karatunsa. A ɓangaren Umar kuwa ɗan kishin gidawa ya ransa duk a dagule, bai san ta yaya zai fassara wa Mira cewa shi fa tun fil azal ya kamu da matuƙar ƙaunarta ba. Ya daɗe da begenta a cikin ransa, idan akwai wanda yake ƙauna bayan iyayensa to kuwa ita ce. Bai gane hakan a kansa ba sai da aski ya zo gaban goshi. Yana son structure ɗinta, to amma ai ƙauna da soyayya ba ƙarya ba ne, dole akwai shauƙi akan abin da kake so. Juyi yayi akan gado saboda yadda yake jin Mira a cikin fadar zuciyarsa. Sai yanzu ya fahimci ashe ya daɗe yana da kwanzo soyayyarta bai sani ba, girman kai ya hana shi gane hakan. Da yake wutar ɗakin ganin a kashe take, haka yasa Sadiq ya tunanin bacci yake, musamman ma da yayi lamo kamar mai baccin. Sadiq ma bacci ne ya sace shi, shi kuwa Umar kusan kwana yayi yana suncewa da warwarewa. A can gidan su Amiran kuwa suna falo, Mami Inna Fure na ta surfa faɗa, Ahmad ya shigo. Mamaki ne ƙwarai ya kama shi, yanzu nan fa ya ɗan fita waje, to me ya faru haka ya ga kowa fuska kadaran kada han? Gyara murya yayi dan ya lura sallamar da ya ma ba jin sa akai ba. Inna Fure ce ta waigo ta ce, "Yauwa, gara da ka Allah ya kawo ka. Ahmad, mu je yanzu nan ka mai da mu gida." Ahmad ya ce, "Gida kuma Inna?" Inna Fure ta ce, "Eh, haka na ce, ko a nan zan kwana?" Kallon Mami da ta sunkuyar da kanta ya waiga ya hango Asma'u a rakuɓe, fuskarta na nuna alamar damuwa, kafin ya dubi Inna Furen ya ce, "Wani abu ne ya faru?" Cikin faɗa-faɗa Inna Furen ta ce, "To menene ma bai faru ba Ahmadu? Wai yaron nan Umara ɗan jaraba har Adamawa biyo Amira bayan duk wulaƙancin da ya mata." A firgice Ahmad ɗin ya ce, "Inna, waye kuma Umara? Me ya haɗin ta da shi? Me yasa ya biyo ta?" Tsaki Inna Fure ɗin ta ja ta ce, "Idan ina tuna matsayinsa yana bani takaici." Ƙirjin Ahmad ne ya buga da ƙarfi yana duban Amira da kanta ke bisa cinyar Inna Fure tana goge hawayen da suka ƙi tafiya, ya ce, "Dan Allah Inna ki sanar da ni, kin saka ni a duhu." Taɓa baki Inna ta yi ta ce, "Wai shi nan mijinta ya kwaso ƙafafunsa wai ya tafi da ita. Kai, wasu mutanen ma ba su da kunya sam." Ko kaɗan Ahmad bai fahimci duk sauran maganganun da Inna take ba sai kalmar wai shi nan mijinta. Ita take ta masa yawo a kai. Hakan ya jefa shi cikin matuƙar tashin hankali, da ƙyar ya iya furta, "Inna dama tana da aure?" Inna Fure ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma dab muke da sunce wannan auren don ba mu gaji wulaƙanci ba." Ko kaɗan yanzu ma bai sake fahimtar sauran bayanan nata ba sai amsar ke masa shawagi a ƙwaƙwalwa. Ƙwarai kuwa, tsam ya miƙe.
Bai yi mata magana ba, ya yi hanyar fita. Inna Fura ta ce, "Kai da na ce ka zo ka mai da mu gida kuma?" Ko sake waiwayenta bai yi ba, ya yi gaba da sauri jikinsa na rawa. Zaton Inna wani uzuri ne ya kama shi, sai dai har wajen 10 PM ba Ahmad, ba labarinsa. Idan an je part ɗinsa ma a kulle, wayarsa a kashe. Haka ya sa ba don taso ba ta kwana a gidan nasu. Amira na ɗakin Asma'u ta yi lamo, tunanin duniya duk ya ishe ta. Asma'u tuni ta yi bacci, hakan ya sa take ta tunanin abin da ya faru. Bata san me yasa take jin rashin daɗi a ranta ba, sai dai wata zuciya tana bata ƙwarin gwiwa gwara da ta faɗa masa hakan domin ta fitar da abin da ke ranta. Cije lips ɗinta ta tana tuno yadda Inna Furan ta kora su a wannan lokacin, ba za ta bambance me ta ji a ranta ba sam, sai dai tana ganin hakan shi ya dace da su. Abinda suka shuka shi yake girba. Da wannan tunanin nata baccin ya yi awon gaba da ita. Washe garin ranar ma da wuri Umar da Sadiq suka shirya, har sun yi waya da su Momi ma sun sanar mata abin da ake ciki, sai dai suna nuna musu kamar cewa komai normal ne. Shi yasa suka gamsu ƙwarai. Suna hanyar su ta zuwa gidan Alhaji Kabir, Sadiq ya dubi Umar da ya zurfafa a tunani, ya dan zungure shi, hakan ya sa shi juyo yana kallon sa. Dan murmushi ya masa ya ce, "Kana ganin za ta saurare mu yau?" Sauke nan nauyin ajiyar zuciya Umar ɗin yayi kafin ya ce, "Ko bata saurare ni ba, ko bata saurare mu ba, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba Sadiq. Na san na yi wasa da damata, amma yanzu kam ba zan yadda Mira ta yi nesa da ni ba. Duk rintsi ina nan, kuma abin da matar nan ta faɗa gaskiya ne. Ina da laifi matuƙa don ko ƙyalle ban taɓa siya ma Mira ba, bare na san menene damuwarta." Dan jan numfashi Sadiq ɗin ya kafin ya ce, "Matsalar shine ka ɗauki abin da zafi sosai, ka yanke hukunci cikin fushi, shi ya sanya duk abubuwan ya kwaɓe maka." Shafa lallausan gashinsa da ya ji gyara yayi yana limshe ido, kuskure kam an riga an yi shi, sai dai kawai a fuskanci gaba. Mai taxi ɗinsu ne ya yi parking ɗin nan, Sadiq ya biyo shi suka fito. Suna zuwa bakin gate ɗin aka buɗe musu, domin Alhaji Kabir ya shaida musu idan sun dawo kawai a buɗe su shiga. Shigar su gidan kuwa ya yi daidai da fitowar Alhaji Kabir yana amsa wayarsa. Hango su da ya yi ne ya musu alama su matso, matsawa suka yi, shi kuma yana ƙoƙarin yanke wayar da yake yi. Bayan sun isa wajen ne suka duka har ƙasa suna ɗibar gaisuwa. Alhaji Kabir ya ce, "Yanzu nan nake maganar ku, na ce jiya ba mu yi exchanging numbers ba." Sadiq ya ce, "Haka ne, shi ya sanya ma muka yi sauri kafin ku fita." Alhaji Kabir ya ce, "Shikenan, ku biyo mu mu je." Nan suka bi bayansa yana gaba. Ahmad da ke leƙe ta window ne ya zame a hankali, zuciyarsa na harbawa da sauri-sauri. Jiya kusan kwana yana juyi sam ya kasa yadda wai Amira tana da aure. Yarinyar da ta sace masa zuciyarsa tun karon farko da ya ganta, gaskiya bata yi masa kama da mai aure ba sam. Ya daɗe yana wannan tunanin yana sane, ya kulle falonsa haɗi da kashe wutar ɗakinsa jiya kawai don kada a dame shi. Yanzu ma damuwar ce ta sa shi tsayuwa a gaban windon yana leƙe, tun da ya hango su Umar ɗin jikinsa ya buga da ƙarfi, especially ɗin da ya gane Umar ɗin lokacin da yake kiran Mira a jiya. Rinsa idanunsa ya koma bakin gadonsa ya zauna haɗe da dafi kansa. Zaman su ke da wuya aka fara kawo musu abin kari. Alhaji Kabir ya dube su bayan an gama aka aje musu komai, ya ce, "Ku yi breakfast ɗin, zan je na shirya kafin mu zo a yi magana." Gyaɗa masa kai suka yi, shi kuma ya fice waje. Yana fita kuwa Umar ya maida bayansa yana limshe ido. Zamowa Sadiq ɗin ya haɗa tea cup biyu, ya dubi Umar da idon sake rufe ya ce, "Ya kamata ka rage wannan damuwar Umar, ka san abin da hakan ke haifarwa ga lafiyar mutum." Buɗe idanunsa Umar ya ce, "Sadiq kenan kai ma ka san a tsakankanin kwanakin nan ina haɗuwa da abubuwa ne kala-kala. Da farko rashin sanin asalina, ga kuma ɓacewar Mira. Ya kake tunanin zan ɗauki al'amarin? Na tabbata da wani ne wallahi sai zuciyarsa ta buga, saboda da wanne zai ji zafi bisa zafi lokaci guda." Sauke numfashi Sadiq ɗin ya, sai yanzu ne ya lura ashe har wata 'yan rama ma Umar ɗin ya. Lallai abin ba sauƙi, don ma Umar ɗin jarumi ne, ya iya ɗauke duk wannan ƙaddarar da ta faɗo masa lokaci guda. Cikin matuƙar tausayinsa ne ya ce, "Ka yi haƙuri, komai zai zama normal insha Allahu." Dan guntun murmushi yayi kafin ya ce, "Haka nake fata." Miƙa masa cup ɗin ya ce, "Karɓi ko kaɗan ne ka sha tun da ka ƙi bari mu yi breakfast ɗin a can." Karɓa Umar ɗin ya fara sha a hankali, ko rabin cup ɗin bai yi ba ya ji tea ɗin ya gundure shi.
Haka ya sa shi ajiyewa. Shi ma Sadiq ɗin bai wani sha sosai ba, ya ajiye ɗan shi ma fa kusan a cikin damuwar yake. Suna zaune a haka Dad da Alhaji Kabir suka shigo. Gaishe da Dad ɗin suka yi har ƙasa, ya amsa musu da sakin fuskarsa. Hakan ya sa suka ɗan ji daɗi matuƙa. Zaman su Dad ke da wuya Inna Fure da Mira suka shigo. Ɗagowa Umar ya da sauri yana ƙarewa Mira kallo yadda take ta dukar da kanta tana raɓewa bayan Inna Furen. Ita kuwa Inna Fure fuskar ta ce a haɗe, da ƙyar masu Dad ɗin suka lallaɓa ta ta zo akan kawai ana so a ji ta bakin yaran, kowa ya san matsayinsa. Zama ta su Umar ɗin suka sake zamowa har ƙasa suna kwasar gaisuwa. Kamar ba za ta amsa musu ba, sai kuma ta juya ta amsa gaisuwar tasu. Zaman su kawai suka yi a ƙasa, ba su koma kan kujerar ba. Alhaji Kabir ya ce, "To madalla, dama abin da yasa na ce kowa ya zo nan shine ina so na ji dalilin da yasa shi Umar ɗin ya nemi auren Amira alhalin baya son ta." Shiru Umar ɗin yana dukar da kansa, sam baya son ya ji an ce baya son ta. Sadiq ne ya gyara murya kafin ya ce, "Idan ban shiga tsakani ba, ko za a bani wannan damar na amsa tambayar da aka masa?" Alhaji Kabir ya ce, "Eh, babu damuwa, ai amsa muke so." Sadiq ya ce, "Na gode." Nan ya gyara zaman sa ya ce, "Har ga Allah, a farkon auren da friend ɗina ya da Amira ba komai ba ne a ciki banda ɗaukar fansa." Fansa! Duka suka furta hakan da mamaki. Shi ko Umar kansa na ƙasa bai ɗago ba. Sadiq ya ce, "Ƙwarai kuwa, dalilin wannan fansar kuwa shine." Tiryan tiryan ya fara ba su labarin yadda abubuwa suka faru tun daga lokacin da Umar ya zo ceton Mira da Sagir ya so yi mata fyaɗe da kuma son ƙwatar mata 'yancin da ya so yi a kotu. Ƙarshe ya ƙara shi maganarsa da faɗin a maimakon Mira ta ba da shaidar gaskiya ta faɗi wanda ya so rusa mata mutuncinta, shi ne ta maida maganar akan Umar, inda ya jawo masa zubewar mutuncinsa a idon jama'a da ma dukkan 'yan school ɗinmu. Cikakken likita ne shi mai jiran lasisin ɗinsa a satin da za mu fara zana final exam ɗinmu. Amma sanadiyar shaidar da Miran ta bayar, hakan ya jawo kora daga faculty ɗinmu. Shi ma duk a cikin plan ɗin Sagir ne. A taƙaice dai komai ya lalace game da Umar ɗin, duk a sanadin furucin Mira shi ya sanya ya yi auren fansa a kanta. A ganin sa hakan shi zai rage masa raɗaɗin abin da ta masa. Shiru falon ya ɗauka har Ahmad da ke jikin window ɗin a laɓe sai da ya girgiza da wannan labarin. Inna Fura kuwa kamar wacce ruwa ya cinye ta, ta ma kasa ɗagowa ta kalli Umar ɗin. Dad kam kunya ce ta kama shi ƙwarai, haka zalika Alhaji Kabir, duk sun yi tsumu-tsumu. Mira kuwa a hankali ta raɓe can gefe kujerar, jikinta yana ɓari, duk kuma Umar na kallon ta ta wutsiyar ido. Shi ma kansa a duke. Gauran numfashi Alhaji Kabir ɗin ya ja kafin ya dubi ɓangaren Mira ya ce, "Duk abin da ya faɗa haka ne?" A tsorace Mira ta ce, "I, Abba." Hasbunallahu wa ni'mal wakil suka furta hakan a ransu. Shikenan kuma me za su ce da Umar? Cikin faɗa Dad ɗin ya so yi mata bi magana, Alhaji Kabir ya dakatar da shi kafin a kunyace ce, "Umar, shine dalilin aurenka da Mira?" Umar ya girgiza kai bai ɗago ba. Numfashi Alhaji Kabir ya ja. To duk idea ta kwance Mira, ai ta kunce musu zani a kasuwa. Sai dai a hankali ya dubi Mira da jikinta ke ta rawa, yana ɗan kausasa muryarsa ya ce, "Amira, mutumin da ya so kwatan maki yancinki, irin sakayyar da zaki masa kenan?" Girgiza kai Mira ɗin ta yi, hawaye na cika mata ido. A tsawace Dad ɗin ya ce, "Amma me yasa kika ba da wannan shaidar?" A ruɗe Mira ta fashe da kuka haɗi da faɗin, "Kashe shi zai yi Dad, wallahi kashe shi za su yi, da idona na ga bindigar." Ta kifa kanta jikin hannun kujerar da ma a dama a ƙasan kafet take. Wani shirin ne ya sake game falon yayin da Dr. Umar ya ɗago a firgice yana bin ta da kallo. A nitsa Alhaji Kabir ya ce, "Ba mu gane kashe shi za su yi ba, su waye? Ki mana bayanin yadda za mu fahimta." Bakin Mira yana rawa ta ce, "Sagir, Sagir da su Anti Shafa." Nan ta fara ba su labarin yadda suka tsoratar da ita akan matuƙar ba da wannan shaidar ba sai sun kashe shi. Ta karkare zancen da faɗin, "Ni kuma ban da wata idea da zan ceci yaya Umar ɗin daga hannun azzaluman nan, banda nambarsa. Kuma lokacin da muka haɗu kafin a shiga kotu, idan zai tuna, sai da na ce masa ina da magana ya dakatar da ni da faɗin dole sai an fito daga shari'a. Kafin na ce komai bai bar ni na yi magana ba. Shi sanya tunanina ya sake kwancewa a cikin kotun ma sai da na hango bindigar a setin bayan Umar, mutumin da ya zauna a bayansa ɗauke yake da ita. Hakan ya tabbatar mini da lalle za su iya abin da suka ce. Bani da wani zaɓi ne domin tseratar da rayuwarsa. Na zaɓi kare shi ne ta wannan shaidar, ban san abin da zai juye ba kenan."
To, masu sauraro, duka ina tunanin a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.